A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwanmu masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Mawaƙa, wanda yake tattauna da mawaƙa mabambanta daga sassa daban-daban a cikin wannan tashar tamu mai suna UG Channel TV. Insha Allah yau muna tafe da wani shahararren mawaƙi kuma almajirin Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara. Insha Allah dai ba tare da ɓata lokaci ba za mu so ya gabatar da kansa domin ya faɗa wa masu sauraro sunansa insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi allazi kana bi abdi basira. Assalatu wassalam ala man kana lil alamin bashiran wa naziran, sayyidina Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallim. Wa ba'd. To kamar ya ce mai gabatarwa yake fara gabatar da ni, wannan haka yake, alhamdulillahi. Sunana Hassan al-Basri Mai Fadima, wanda aka fi sani na da yabanta waƙoƙi duk da ake ji daga baki na, yawanci majority nata ne. To kamar ya ce Said Badar ya gabatar da ni a matsayina na mawaƙi kuma mawaƙin Sayyida Zahra alaihi salatu wasalam. Alhamdulillah, wannan al'amari haka yake, kuma na ji daɗi nima da wannan gidan wato talabijin, wato UG Channel ko da suka nima saka na a cikin ɗaya daga wanda suke wato buƙatar su tattauna da su don wato ƙara mutane haske akan al'amura na rayuwa, musamman abin da ya shafi tafiya mai haske, tafiya ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma sauran wasu abubuwa da suka biyo haka. To, na farko ni ma ɗaya ne daga cikin ɗalibai na wato Malam Abdul Jabbar Amirul Wa'izin, wanda mu ma a yanzu haka muna ɗaya daga cikin wanda muka yi shura wajen wato bayyana daraja ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ita ce abar da ya kamata a fifita don duba da saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ban mana. Yana da kyau a ce mun riƙe wa annabi amana kuma mun kula da wannan saƙon nashi, wanda a yau ta kai ta kawo in ka ce ka riƙe ma wannan saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya bari akan iyalansa, sai ka zama uwa ka riƙe wutar lantarki. Za ga masu hankali ne kawai za ga suna sha'awar ka, amma wanda Allah ya jarabta da zamiya sai ga wasu suna ma baya baya da kai, suna ƙin ka, a ce ma ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza. Ni kana kama da mawaƙin Fadima kawai ka faɗi sunana kawai, shine kawai.
To insha Allah. To da farko dai kafin mu shiga firar kai tsaye, za mu so mu ɗan ji takaitaccen tarihin shi malam domin masu sauraro su ji da wanda suke tare.
To takaitaccen tarihi na, duk da dai abu ne zan yi shi a gurguje. Ni an haife ni a nan Bacirawa, sannan kuma shi ne kina ƙaramar hukumar Ungogo. Sannan kuma rayuwata kuma gaskiya na taso na yi wayo wato a unguwar Ƙofar Nasarawa, wanda a can ne karatu na addini da na boko. Sannan daga baya kuma da tafiya ta tafiya na dawo kuma mahaifata nan da zama, amma har yanzu dai wani sa'in ina nan, wani sa'in ina can. Zan iya ce ma ni mai unguwoyi biyu ne.
To insha Allah, menene ya ja hankalinka ka fara yin waƙa baki ɗaya?
Abin da ya ja hankali na na fara yabo, na farko dama can akwai muƙaddari, na biyu kuma akwai wato kasa an ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. A nan zan baka baraka ba shi na ƙara abin nan ba. Sannan kuma da na duba na ga duk musulmi na Allah mai imani ba shi da abin alfaharin da ya wuce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma an ya zama to kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to.
To kuma ta yaya za ka samu karɓuwa a wajen shi? Dan ka ce kana son annabi, to ba fa faɗa ba ne da baki. Akwai wasu hanyoyi da ake bi a samu karɓuwa a wajen shi. To shine me? Ka so abin da ya fi so. Shine ahalin nan na gidansa, kuma ahalin gidan nasa, musamman in ka ɗauko ita tsokan nan ta jikinsa, wacce ya faɗa mana wace ce ita, ya faɗa ya kuma faɗa kuma ya yi gargaɗi a kanta. To sai zamanto magana ta gaskiya na tsaya na riƙa yin tunani, da kuma tun a islamiyya ana nuna mana cewa a ku so annabi, ku so 'ya'yan gidansa. Wannan duk akwai irin hadisan tun muna yara, irin su addibu auladakum ala salati kisalin ko hubbi nabiyukum wa hubbi ahli baiti wa qira'atul qur'an da sauran ire-iren waɗannan duk muka taso. Kuma da kuma gaskiya gudunmuwa ta iyaye da malamai wanda suka koyar da mu, sun ɗora mu akan, sun haska mana gaskiya mu so gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaske. Kuma Allah ya yarda, kuma tunda an gaya maka din ma sai Allah ya yarda. Akwai wanda an gaya musu har yau a kwakwanto suke.
Na'am, hakan shi ya ja an ce a yadda kai shura haka ana cewa baka yabo sai na Sayyida Fadimatu Zahra. To ban san ko kafin ka sawa kanka wannan dokan ko wani abu makamancin haka, ka taɓa yin wata waƙa wadda ta shafi ita Sayyida Fadimatu Zahra ba?
To na farko dai waƙa ta ta farko da na fara gaskiya Sayyida Zahra na fara buga waƙa. Ta biyu ma ita ce, ta uku shine ne wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To kuma sannan su mutane sukan sa maka suna da abin da suka kafi ɗamfaruwa da shi, kafi yawan motsi da shi. Saboda haka ganin haka sai mutane ake ce mun mai Fadima, mai Fadima. Tun ma yawanci da 'yan riyala muke zuwa wajen mawalid, muna ziyartar wajen maulid da 'yan riyala. Akwai waƙoƙi da muke rubuta musu daga cikin mu malaman yaran. To amma ni duk yawanci in zaka ji an ba da waƙa Sayyida Fadima, za ga ni na rubuta na bayas. In an zo za a haɗa waƙoƙi, ni dai waƙar ta zan rubuta.
To za ka iya ɗan rero mana waƙar da ka fara yi mata, waƙan ka ta farko akan wadda ka yi mata yanzu?
Ƙwarai da gaske, insha Allah ko zan iya. Sai dai
Insha Allah ɗan rero mana domin masu sauraro su ji.
To sai ai waƙar da yake ba wata ɓoyayya bace, sananniya ce. Dan ba dan malama sai ce abba shi ya zo ya biya ta. To amma da an ce ana buƙatar a ji waƙa daga baki. To na farko waƙa da na fara bugawa, ko ma in ce na fara rubutawa yarinya ta buga, ita ce Fati Sarauniya. Ita ce wacce ake mata amshi da Fati Sarauniya, Fatima ya nabina Fatima, shine amshin waƙar. Farkon yabon kina asa Allahu sarkin da bai daɗa, sarkin da bai daɗa ya ba mu iko muna faɗa. Sarki matabbaci mai raba ƙarya da gaskiya Fatima. Mai ƙin ku Fatima, Allah ya jefa shi rijiya, ya jefa shi rijiyar da ba ruwa sai mu cijiya, ya ta domin cijiya ta bashi sa'ara ya sha wuya, amin. Wannan ita ce waƙa da na fara rubutawa Sayyida Fatima alaihi salatu wassalam.
Daga cikin waƙoƙin kamar wannan ka rera, kai ka rubuta ta ka ba da aka rera, to wacce ka rera da kanka fa haka a taƙaice mu ga mu ji.
Wacce na rera da kaina yake, na fahimce ka, wacce ban taɓa rubuta wata ta rerawa ko wani. To akwai Fadima sanni sanninki, akwai su Az-Zuhuriya, akwai su Mai Shehu Tijjani, akwai Zara'u Zara'u, akwai to akwai su suna nan da yawa dai.
Insha Allah aƙalla dai waƙa nawa ka yi, waƙa nawa ka yi a zuwa yanzu, daga fara ka zuwa yanzu, aƙalla waƙoƙinka za su kai nawa?
To gaskiya waƙoƙin da na yi, magana ta gaskiya a taƙaice, akwai wa'anda ban ma sake su ba, suna nan tukunna. Wasu kuma ina nan ina aikinsu, wasu kuma an yi su. To amma dai a taƙaice dai waƙoƙin da dai na buga a ƙasa za su kai kamar guda 30. Amma idan haɗe su zan gabaki ɗaya, waƙoƙi da aka rubuta, ai in ce sun fi ma za su kai kamar 70.
To Yanzu alal misali, idan mutum yana buƙatar waƙoƙinka, domin wasu za su so su ji wannan waƙoƙin, a ce wani mawaƙi shi baya wa kowa waƙa sai Sayyida Fadimatu Zahra. To kamar ta wace hanya kake isar da saƙon waƙoƙinka suna isa zuwa ga masoya Sayyida Zahra?
To wasu sukan same su can tura musu, kuma sukan je wajen masu kwamfutar da suke da waƙoƙina a tura musu, ko kuma in sun ji waƙoƙina a wajen wasu haka, ko kuma wani sa'in in na je na yi wani, an yi wani program da ni, to a wajen wasu kan ce in tura musu waƙoƙina, ko kuma su sami yara na su ce da Allah su tura musu.
To a fara waƙoƙin nan da kake a rayuwa, wani irin ƙalubale ka fuskanta? Kamar a fara waƙoƙin da ka yi, wani irin ƙalubale ka fuskanta ko hujumi haka?
To gaskiya ka mun tambaya a gaba da nake so kai mun. Ai na fuskanci ƙalubale, ƙalubale, ƙalubale wanda ban san ma iyakacinsa ba, da wanda ya zo mun ta ƙarƙashin ƙasa da wanda ya zo mun ta zahiri. Na gaggani sosai, wanda a can shekarun baya ma har da mahaifina an so a haɗa ni da wasu maganganu, saboda kawai na ce na riƙe gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su sun manta ba waye babana. To amma kaɗan daga cikin abubuwan da na fuskanta, abin da yake bani mamaki, dan ni wasu abin ko ya ban haushi kuma sai da ya bani mamaki. Mamakin me? Akan wanda wai za ga mutum yau ba shi da wai abin inkari, wai sai wanda ya ce ni na riƙe gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai shi kake zargi, kake inkari. To sai ya rasa, to in ka ce kai masoyin Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama na gasken gaske, to yaya za ka so mai gida baka so iyalin gidansa ba? Kuma bayan mai gidan nan ma da ya fuskanci cewa fa iyalan gidan nan nashi sai an bi ta wajensa ake samun tsira, sai ya ban mana saƙo ya ce a riƙe masa, a kula da iyalan gidansa. A wani lafazin ma cewa zai ban mana nauyaya guda biyu. Wani lafazin kuma ya ce zai ban mana abubuwa guda biyu wanda in muka riƙe su ba za mu zame ba. Wannan abubuwan guda biyu su ne Ƙur'ani da ahalin gidansa. A yau duk fassarar da ake so a yi Ƙur'ani, dole sai an bi ta ahalin gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan wannan fassarar za ta fita. Wannan shi ya kawo yanzu ake fassara Ƙur'ani san rai da san rai. Wanda yanzu zaka fito ka fassara Ƙur'ani yacce ya kamata ta saƙon Manzon Allah da ya biyo ta ahalin gidansa, to yanzu za a ware ka gefe. Yanzu zaka ji ƙalubale wanda kusan ma irin wannan shi ya jawo Malam Jabbar matsalar da ta faru a kansa yanzu, wanda irin wannan shi ya jawo wa wato sai Ibrahim Zakzaky, shi ya jawo masa duk wannan abubuwan, saboda sun ce su za su isar da saƙon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar Ahlul Baiti. To kuma wannan abin da ya sa kuma sayin baya ta min da hankali, in na tuno abin da aka yi wa su Imam Hussein a Karbala, inda wanda ya cancanta Allah ya kare a duniya, kai ya bari ko sauro ya taɓa shi. In ka ɗauke Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gangaro cikin iyalan gidan Manzon Allah, sai mu ce Imam Hussein, saboda shine aka ce ko kuka hawayensa, ko da wasa ka bari hawayensa ya zuba, wuta. To amma me yasa Allah ya bari aka yi masa haka? Dan Allah ya nuna mutane duniya ba wata aba bace a wajen shi. Sannan kuma da Allah ya yi rantsuwa sai ya cika jahannama da wuta, sai ya cika wuta da mutane, zai cika wuta da mutane. To saboda haka ga hanyoyi na shiga wuta da yawa, sai Allah sai jarraba mutane yake, amma su kuma sai afkawa wasu suke yi, sai wa'anda Allah ya kiyaye. Amma saboda ƙalubalen ɓangare ɓangare ne, kamar yacce na ɗan yi bayani a baya cewa wasu an fuskance su a cikin wasu daga cikin malaman da muka koyar a wasu makarantu, wasu kuma an fuskance su a cikin wasu daga cikin wasu abokanan, wasu an fuskance su daga cikin wasu da wata har sabga ta haɗa ku a wasu gurare. Daga lokacin da suka fahimci cewa kai ga inda ka sa gaba, shine gidan nan dai na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi ya ce mu riƙe. Mu wannan saƙon, kamar yacce nake ƙara faɗa mutane fa cewa wannan saƙo ne na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In baka riƙe ba kana ruwa, ko ɗan gidan waye kai. Saboda haka riƙe wannan wajibi ne, ka riƙe Ahlul Baiti wajibi ne, ka so su ko kai waye kuma ko ɗan waye kai, san su wajibi ne. Mutane suka ɗauka cewa wannan fatawa ce ta malaman mu, ga wacce malaman, ba wani malamin ka ko malamin ka ko shehi waye shi, in dai bai riƙe gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba zai taɓa tsira ba wallahi. Ba shi ba tsira, dan Allah ba zai ba da annabi ba, ba kuma zai, ma'ana Allah ba zai kunyata Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Magana ƙalubale ko dama wannan ƙalubale gaskiya an sha shi, kuma dama an san za a sha shi ɗin. Dan duba da wata kisa ta zo ta Sayyidina Ali a karamallahu wajahu wa alaihi salatu wasalam, da wani ya ce ina son, ya nuna cewa yana son Sayyidina Ali, ya juyo ya kalle ya ce kana so na? Ya ce eh. Ya ce to, sai yake nuna masa cewa ya shirya amsar jarabta, ma'ana ya tanadi lifidi, dan ko dutsen cikin ruwa ne ya ce yana son Ahlul Bait, sai Allah ya jarabe shi. Kuma hakan ne sunna ce ta Ubangiji, ba za ka taɓa mutuwa ka ce kana son gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baka sa suka ba, sai an nuna ma gidan nan da kake so ba gida ba ne wanda zaka so shi cikin sauƙi, ka samu ka rayu ka cikin sauƙi. A sai Allah ya nuna ma gida ne mai daraja, gida ne wanda Allah bai da irinsa.
Na'am. To menene aka taɓa yi maka wanda ba za ka manta da shi ba a cikin ƙalubalen?
A cikin ƙalubale amin abubuwa da yawa, amma abin da aka taɓa yi min wani, akwai lokacin da na je wajen wani maulidi, aka gabatar da ni. To ashe wai wani yana gurin da ya ji an kama sunana sai ce wai da Allah wancan, Allah wannan shi ba shi da waƙa sai waƙar kaza kaza, Allah ku zama kawai sai tafi. To ba sai an yi haka ba, sai bayan mun sauko, shi kuma ashe wani da ya ji shi ransa ya ɓaci, shi wancan ma ba tafiya mu ɗaya shi ba tare ke zaune, amma sai ransa ya ɓaci, sai yake gaya wani, sai wani yake gaya mun. A lokacin da wani yake gaya mun wannan abu da ya tsaya mun a nan, sai na ce ina ma zan san wannan face to fuska da fuska, da sai na bashi amsar da har ya mutu ba zai manta da ni ba.
Na'am. To Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi. Duba da yanayin ana ta hujumi na cewa 'yan shi'a ɗan shi'a a kana waƙa Sayyida Zahra. To shin 'yan shi'a suna gayyatar ka wajen tarurrukan su haka ko kuma menene?
Eh, alhamdulillah, gaskiya a 'yan shi'a suna gayyata ta, kuma ina ansawa, kuma ina zuwa, kuma suna karrama ni fiye da yacce nake zato.
To a yanzu misali idan ko da wajen shirya kamar 'yan gwagwarmaya almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki suka buƙace ka ko suna gayyata ka wajen wani program nasu, a shirye kake da ka je?
Ai kai ma shaida ne, kai ma shaida ne. In dai an gayyace ni zan amsa, saboda ni ina da wani abu guda ɗaya. Ni fa duk inda masoyin Ahlul Bait yake, har Allah Allah nake zai wani abu ya kira ni. Masoyin Ahlul Bait, wannan ina ƙara faɗa, ba na tsoron kowa in dai akan in ce ina son iyalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ba na tsoron duk wani wanda zai zarge ni akan ko menene, saboda rayuwata mutuwa ta ba a nan take ba, a hannun Allah take.
Na'am, to yanzu menene burinka na gaba?
Ni yanzu babban burina kafin Allah ya shi rayuwata, ina so in yi wa Sayyida Fatima waƙoƙin da ba san adadinsu ba kuma suka duniya. Wannan shine babban burina, in kuma zo mutuwa in cika da ita.
Na'am, yanzu wacce ce sabuwar waƙar Sayyida Fatimatu Zahra wacce za ta shigo, ko in ce wadda ake shirin buga ta ta fito?
Ai sabon waƙar ta gaskiya sabbi ma suna nan, gaskiya akwai su a ƙasa. So nake ne kawai zan yi bindiga da su ne.
Insha Allah, wacce ce bakan damiya a cikin waƙoƙinka na Sayyida Fatimatu Zahra? Kwan ba bayan mun tambaye ka wadda ka fara, to wacce ce bakan damiya wadda za ga kowane mawaƙi yana da bakan damiyar waƙa wadda a koda yaushe tana burge shi, bai da abin sauraro sai ita, ko kuma tana burge shi dai?
Ani gaskiya waƙoƙi na duka wanda ne Fatima duka kandamomi ne, bakan damomi ne. Sai dai kawai zan iya ce ma waƙar da gaskiya nake yawan ƙaddarota a zuciyata ita ce wata waƙa wacce na yi mata da wacce nake wata ke nan mai Shehu Tijjani, saboda waƙa ce wacce na yi ta, na yi ta, na yi ta ba an shi, kuma na zuba jawabi.
A ɗan rero mana kaɗan daga cikinta.
Bismil ilahi rabbana ka aliki, Allahu taimake ni dan karnaki, bigi ga Fatima tu ya ga maiki, Fati mai kyan hali da kyan zuciya, salamu alaiki sayyida Fatima, amsa da lafiya kalau Hashima, bigi na zo gidanki ya jaruma, Allah Ubangiji ya sa zan iya, Fatima ba irin ki kaf duniya, mata suna ƙasanki ne a aliya, mazan ma suna ƙasanki ne a aliya.
Fadar riki ta wuce ta nan duniya, fadar riki mai ado da zinariya.
To, masha Allah. Gaskiya wannan waƙar akwai ta a buge yanzu haka?
Akwai ta, sai dai kuma kwana ina so zan yi modernizing ɗinta, ma'ana zan sake mata salo.
To insha Allah dai masu sauraro za su so su ma su mallaki wannan waƙar. Insha Allah mu ma za mu karɓe ta domin ma yaɗa wa al'umma ita. To insha Allah yanzu a abu na kusa da ƙarshe shine, wane jan hankali za ka yi ga sauran mawaƙa masu yabo da ma duka dai mawaƙa haka?
To, duk wani wanda ya san cewa yana rubuta waƙa, da masu yaban da masu waƙoƙi haka na zamani da sauransu, mutum da ya sani ya ɗauka cewa waƙa yana isar da wani saƙo ne ga al'umma. To duk saƙon da ya isar, ya tabbatar ya isar da al'umma wani saƙo wanda zai amfanar da su duniyarsu da lahirarsu. Kada ya zamanto mu riƙa yin waƙoƙi haka ana faɗan kalmomi barkatai a cikin waƙa, kuma bayan ka san cewa zuwa za ka yi ka buga a ɗora ta fita, wata ma a ɗora a social media, ba ka san iya inda za ta je ba. To ya kamata a ce mu riƙa tsarkake harasanmu wajen yabo, ko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko na janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wani wanda ya shafi makamancin irin wannan, da kuma kalmomin da za mu riƙa saki muna faɗa. Sannan kuma abin da ke ƙara jan hankali dai, ya zamanto a yabo ba fa yabo sama da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu fifita yabo, kowane irin yabo ne akan na annabi, ana kuskure wanda ya kamata a gyara. Ba a ce ka a yabo wani ba. Duk wani wanda ya annabi hidima, in aka yi a yabe shi a matsayinsa, ko ba gaskiya ba ne ba? Eh, amma an ana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba fa a ta kowa. In an yawa ko ahalin gidansa, hatta ahalin gidansa ana ta su, ba a ta kowa, kowa ya ci, ba a ta kowa, an rufe shi.
Na'am, insha Allah kafin a yi sallama da masu sauraro, kowa zai so ya ji, tun da an ji ƙalubale, an ji ƙalubale. To a harkokin waƙan nan da ake yi, musamman wanda ake wa 'yar manzon Allah, wace nasara aka samu a taƙaice?
Gaskiya nasarorin da na samu ba su idayi ba, sai dai in gama guda uku a takaici wanda ba zan manta da su ba a rayuwata. Na farko, na taɓa shiga wani hali ban da lafiya, kawai sai ne mafarki da mafarki na farko kenan da ita sai da Zahara da fararen kaya jikinta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaune akan kujera. Wannan zaka ji ma ina dan faɗa a cikin waƙoƙi na sa ina ko majalisi ko akwai waƙa ta ma ba gaskiya da na taɓa faɗa. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, duk lokacin da na tuna da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba mai son Ali sai mumini, ba mai ƙinsa sai munafiki ko ma kafiri. Wannan to in na ji a raina fa ni gaskiya, in na ji ana magana sai na Ali, mijin sai da Fatima kenan, ina jin daɗin da ya wuce cikakken tunani. Sai in ga nan ma wata ishara ce mai kyau ake mun. Sai na uku, a gurare da nake halatta na maulidi maulidi, na taɓa zuwa wajen wani maulidi da aka yi na Sayyida Zahra, na riƙe speaker ina majalisi, ina majalisi, wata ilma a nan wajen a cikin kuɗin wata ilma sun za gurin. Na yi majalisi sosai, wata mata ta rikice saboda soyayyarta da Fadima da Sayyida Fadima. Matan nan ta ce, ni wannan mawaƙin na rasa abin da zan ba shi. Ta ce na ba shi ‘yata. Haka ta ɗauko ‘yarta zugudum, ta ce gashi nan a bani. To ƙarshe sai wasu ‘yan uwa ne a wajen suka fanshi ‘yar.
Baka aure ta ba?
To ai yanzu bata isa aure ba.
To ko kana nan dai kana jira za ka aure ta kenan ko?
Wallahi in rabo na ce, in Allah ya kaddara ku zan so haka, saboda me? Duk wacce aka ce an ɗauka an baka dalilin Sayyida Zahra, ai wannan ka san ko a lahira aka je in Allah ya dawa, wannan kyautar kyauta ce wacce in Sayyida Zahra ta ganta, ba a san kuma ita kuma wacce kyauta ce ta biyo baya ba daga.
Yanzu ka san inda yarinya take?
Wallahi ban sani ba, sai dai in kai ka sani, ba zai fa lokacin kana wajen. Ka san ta? In ka san ta, ai wata babu ta magana ce, ai zafa ina na akan bakana kyautar da aka yi mu.
To insha Allah yana cigiyar yadda aka bashi, to kuma ya ce yana ciki da har yanzu insha Allah. To insha Allah a nan dai muka kawo ƙarshen ta. To ban san ko akwai wani saƙo wanda aka isar wanda ba a tambaye ka ba. In akwai, kafin ka sallama da masu sauraron, kana da wani muhimmin saƙo wanda ba a tambaye ka shi ba? Kuma sannan zan so a ciki ma kai kira ga sauran mawaƙa almajiran Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, 'yan Ashabul Kahfi, su ma a dan isar musu da saƙonsu da dai wani abu dai wanda yake zuciyanka wanda ba a tambaye ka ba.
To yanzu dai abin da baka tambaye ni ba wanda kuma nake ganin ya kamata in yi magana a kansa shine na farko, haɗin kan musulmi gaba ɗaya.
Ya kamata mu haɗe kanmu, ya kamata mu haɗe kanmu. Wani batun wani ɗan kaza ne, ɗan kowa ya riƙe aƙidarsa, amma musulunci tun da ya haɗa mu ba batun da ce aka kabu wancan ai ɗan kaza ne, kai ka wancan, kai kuma ɗan menene, kai wahayi ake ma. Mu haɗe kanmu. Yau gashi na rashin haɗin kan nan namu ya jawo yacce ake ci mana mutunci, ake cin addini, ake cin mutuncin addinin musulunci. Ya kamata gaskiya mu farka gaba ɗaya, mu haɗe kai, wanda alhamdulillahi akwai shi Malam Uzairu Badamasi, akwai wata waƙarsa da yake yi wanda yake cewa Ƙadiriya, Shi'a, Izala ko Tijjaniya, ya ce a zo a haɗa kai, ko ba ne ba? Wannan waƙar tashi ina son ta, ya burge ni wallahi. Dan ni duk inda za a ce wane musulmi, wane wane, a zo a haɗa kai, shine tafiya. Kuma kusan kullum shi kansa, sannan su kansu wanda kace yi magana akan mutanen sha'iranmu na Asabar Kafi, su ci gaba da addu'a, tunda yanzu addu'a ce take gaban mu akan wannan zalunci da aka yi maulanmu, wanda kowa kuma alhamdulillah ma abin da yake mun daɗi, duniya yan ta yarda cewa da yawa sun yarda cewa dama tun farko sun san zalunta su aka yi, abu ne shiryayye. Amma mu ni wannan yanzu baya ban tsoro ma, bai ban tsoro. Kawai in na tuna na ga ba akan komai wani aka masa irin wannan abubuwan, akan yana faɗan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da gidan kowa, akan yana faɗan ahalin gidan manzon Allah sama da kowa, sannan kuma akan yana faɗan darajar Sayyidina Ali sama da darajar kowane sahabi. Kuma haka ne, dan ba wani ɓoye ɓoye, annabi ne ya faɗa: "Man kuntu maulahu fa haza Ali maulahu." Wani lafazin kuma: "Man kuntu maulahu fa Ali maulahu." To tunda annabi ya faɗa haka, ko da dai ka yarda wani jagora ne, shi ma ka yarda da shi a jagora ne a matsayin da annabi ya faɗe shi. Amma fa idan ka zo kana kalubalanta wannan, akwai wanda da yawa ba suna ja da annabi ne, suna ja da Allah, ba sani ba, garin ɗaga wasu. Kuma wasu nan su ma kansu in ba su bi annabin ba, ba inda su je wallahi, kowaye mutum. Wannan yawa ku mun afuwa masu sauraro, ko da kun ji na shiga wani abu, ni na shiga ina faɗan daraja annabi ne ko daraja albaita, gaskiya manta nake da matsayin kowa wallahi, sai dai amun afuwa, ai gaskiya ne.
Insha Allah. Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi. Insha Allah za mu so a yi sallama da masu sauraro insha Allah.
To, salamu alaikum ‘yan uwana musulmi na ko'ina da ko'ina. Sannan kuma ina amfani da wannan dama, wannan gidan TV mai albarka shine wato UG Channel. Gaskiya ina muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah ya ɗaukaka ku fiye da kowane gidan TV da yake a duniya. Saboda abin da ya sa ku ne farko wanda na fara tattaunawa da ku, kuka neme ni, duk da dai a baya akwai wanda sun neme ni Allah bai ba. To amma ina muku fatan alkhairi, kuma Allah ya isar da saƙonku duk inda kuke so ya kai, kuma Allah ya ƙara wa wannan gidan TV naku kwarjini, ya ƙara masa kuma sabati. Sannan kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan ƙoƙarin da kuke yi, Ubangiji Allah ya dube ku, dan wannan ƙoƙari ne wanda kuke haddasa wani abun alkhairi a duniya. Dan yanzu an yi program kun watsa shi, ba sun yi inda zai tsaya ba. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya ɗauka. Kuma dama ina ganin motsin ku, ina ganin motsin ku wallahi. Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya ɗaukaka ku. Malaman mu, Allah Ubangiji ya tsare mana su, albarkar manzon Allah su. Allah jikan iyayenmu da iyayen iyayenmu, da abin da muka sa a gaba, Allah ya sa mu cimma nasara cikin alkhairi. Wannan hali da muke ciki da Allah ya jarabe mu da shugabanni azzalumai, Ubangiji Allah ya canja mana wanda suka fi su alkhairi. Ubangiji Allah ya canja mana wanda suka fi su alkhairi. Dan Allah ya sani ana zaluntar mu, magana ta gaskiya ba za mu ɓoye ba, ana zaluntar mu. Allah ya canja mana wanda suka fi su alkhairi. Allah ya canja mana. Allah kada ya jarabe mu da wanda zai zo ƙara yaudaran mu. Allah kakka jarabe mu da shugaban ƙasar da zai zo ƙara yaudaran mu. Alfarman manzan Allah, Allah ka zaɓa mana mai tsoron Allah, masoyin annabi na gaske, wanda zai kula da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan zaɓen da za a yi, Allah ya sa a yi shi ba tare da an zubar da jina-jini ba. Wannan musiba take faruwa, ana ta kashe kashen rayuka, Allah ya yaye, Allah ya tsayar, Allah ya ba wa musulmi zaman lafiya a duk inda suke, albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan a nan zan dakata.
Masha Allah. Masu sauraro, wannan shine mai girma Sidi Hassan al-Basari, ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, wanda shi aikinsa a koda yaushe shine yaban Saida Fadimatu Zahra alayhi salatu wassalam. Insha Allah UG Channel TV ta yi tattaki domin tattaunawa da shi, kuma kun ji yadda tattaunawar tamu ta kasance.